Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Trump ya shaidawa taron tattalin arzikin duniya cewa Amurka ba za ta yi amfani da ƙarfi ba wajen ƙwace Greenland. Jami'an lafiya a Gaza sun ce mutum 11 ciki har da 'yan jarida uku sun mutu a harin da Isra'ila ta kai. A Najeriya kuwa, mazauna garin Bingi a jihar Zamfaran Najeriya sun yi kira ga gwamnati ta kai musu ɗauki sakamakon munanan hare-haren 'yan bindiga.
Tun daga gwamnatin jiha har zuwa gwamnatin tarayya muna neman agaji gare ta da ta taimake mu. Akalla wannan yanki ko ba kawai muna buƙatar ƙarin jami'an tsaro da kuma ƙarin makamai. Akwai garuruwan da yanzu duk kangaye ne wallahi, za su kai ƙauye 50 zuwa 60 waɗanda sun wace sun bar garuruwan su yanzu.
A jihar Kano kuwa, ƙura ce ta lafa bayan wasu 'yan daba sun sassari mutane da banka gidaje wuta a unguwar Rijiya Biyu.
An kasara dukiyoyin al'umma da mazauninsu inda suke kwana, waɗanda kuma aka yayyanka mun je mun jajanta musu da duba lafiyarsu. Masu rauni dai za su kai kamar mutum 10 inda ba su ji ba ba su gani ba su ne. Magana ta gaske, akwai zaman ɗarɗar a ciki.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin, zamu je har da ƙasar Mali, amma sai Aisha Aliyu Jafar ta fara da labaran duniya.
Shugaba Trump ya shaidawa taron tattalin arzikin duniya cewa Amurka ba za ta yi amfani da ƙarfi ba wajen ƙwace Greenland, amma ya buƙaci a gaggauta soma yarjejeniyar yadda Amurka za ta mallaki tsibirin. A wani jawabi mai tsawo da ya yi a Davos, Mr. Trump ya faɗa wa shugabannin ƙasashen Turai cewa mallakar Greenland wata 'yar ƙaramar buƙata ce ta samun wata 'yar ƙaramar ƙanƙara, wadda ya nanata cewa tana da mahimmanci ga tsaron Amurka. Ya soki mambobin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO saboda ƙin yin abin da ya dace, ya kuma yi wa shugabannin Faransa da Canada izgilanci kai tsaye. Ƙasashe da dama ƙawayen Amurka sun ƙi amincewa da buƙatarsa kan Greenland, ya kuma barazanar lafta musu ƙarin haraji a matsayin martani. A martaninsa na farko ga jawabin shugaba Trump, ministan harkokin wajen Denmark Lars Løkke Rasmussen ya ce soke batun Amurka ta yi amfani da ƙarfi wajen ƙwace Greenland mataki ne da ya dace. Sai dai ya ce har yanzu shugaban ya dage cewa yana buƙatar ya karɓe yankin, wani abu da Denmark ɗin ta yi watsi da shi. A gefe guda kuma, gwamnatin Greenland ta gabatar da wata takarda da ke baiwa al'ummar ƙasar shawarar yadda za su kare kansu idan aka samu wani bala'i. Wani minista a yankin Peter Borg ya kira takardar wani abu da ba sa fatan yin amfani da shi. A yayin da shugaba Trump ke gabatar da jawabi a Davos, Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya wallafa a shafin sada zumunta cewa shugabannin da ke zaɓen dokokin da za su bi na ɓata tsarin da duniya ke bi. Antonio Guterres ya ce irin waɗannan mutanen suna tafiya ne akan wata hanya mai haɗari. Duk da dai bai kama sunan Mr. Trump ba, ya jaddada cewa kundin tsarin mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya shine ginshiƙin zaman lafiya a duniya, kuma ya buƙaci ƙasashen duniya su yi aiki da shi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta soma wani sabon shiri na kwashe kusan mayaƙan ƙungiyar IS 7,000 da ke fursunoni a arewa maso gabashin Siriya zuwa Iraki. Amurka ta ce manufar hakan ita ce tabbatar da cewa mambobin ƙungiyar na tsare a wuraren da ke da tsaro. Hakan na zuwa ne a yayin da dakarun gwamnatin Siriya ke ƙwace ikon yankunan da mayaƙan Kurdawa suka daɗe suna iko da su, inda suke da gidajen yari da dama a yankin da suke tsare dubban ɗaruruwan mayaƙan IS. Jami'an lafiya a Gaza sun ce mutum 11, ciki har da 'yan jarida uku, sun mutu a wasu jerin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a yau Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan jaridan sun mutu ne bayan da harin ya ritsa da su a cikin motarsu a yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa wani sansanin Falasɗinawa domin ɗaukar bidiyon halin da suke ciki. Wata ƙungiyar agaji ta Masar ta zargi sojojin Isra'ila da kaiwa motar 'yan jaridan hari a yayin da suke aikin jin ƙai.
Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin ne kan mutanen da suke zargi da alaƙa da Hamas waɗanda ke aiki da wani jirgi mara matuƙi a wani yanayi da suka ce barazana ce ga tsaronsu. Wani kwamitin kare 'yan jarida ya ce 'yan jarida da ma'aikatan yaɗa labarai 260 aka kashe a Gaza tun bayan da aka soma yaƙi. Tun ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Amurka ta ce za ta fara wani shiri na kwashe sama da mayaƙan ƙungiyar IS daga gidan yarin Siriya zuwa ƙasar Iraki. Rundunar ta ce manufar hakan ita ce tabbatar da cewa fursunonin na wuri mai cike da tsaro. Matakin kuma na zuwa ne bayan dakarun gwamnatin Siriya sun karɓe iko da yankin da mayaƙan Kurdawa ke iko da shi a arewa maso gabashin ƙasar. Yankin da ake tsare da dubban waɗanda ake zargin mayaƙan IS ne da iyalansu. Ga Umar Shehu Elleman da wannan rahoton.
Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun gwamnatin Siriya ke ƙarfafa ikonsu a yankunan da dakarun Kurdawa suka daɗe suna iko da su, waɗanda ke kunshe da rukunonin gidajen yari da ake tsare da dubban mutane da ake zargi mambobin ISIS tare da iyalansu ne. Ko da yake ana iya cewa an sake samun yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin dakarun gwamnatin Syria da dakarun SDF ƙarƙashin jagorancin Kurdawa, amma har yanzu akwai fargaba game da irin abubuwan da ka iya biyo bayan takun sakar da tun farko take ci gaba da yi musu dodorido. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ake fuskanta ita ce makomar mayaƙan ƙungiyar ISIS da dakarun SDF suka kwashe shekaru suna tsare da su a gidajen yari da ke ƙarƙashin ikonsu a Hasaka da sauran yankunan arewa maso gabashin Siriya. An bayar da rahoton cewa wasu fursunoni sun fasa gidan yari tare da tserewa daga akalla gidan yari guda a kwanakin nan, sai dai da alama an sake kamo yawancinsu. Wannan mataki na rundunar CENTCOM na da nufin bayar da tabbacin cewa ba za a samu wani gibi a fannin tsaro ba, wanda hakan zai iya baiwa ɗimbin mambobin ƙungiyar ISIS damar tserewa, lamarin da ka iya kaiwa ga sake kunno kan ƙungiyar a ƙasar Siriya.
A gaida Umar Shehu Elleman da wannan rahoton. To mahukunta a jihar Kaduna, Najeriya sun ce ana ci gaba da ƙoƙarin ganin an kuɓutar da mutane waɗanda aka sace a garin Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a ranar Lahadin ƙarshen mako. Rahotanni sun ce maharan sun sace mutanen ne a majami'u daban-daban a lokacin da suke gudanar da ibada. An dai tsaurara matakan tsaro a yankin yayin da jami'an tsaro suka bazama farautar 'yan bindigar. To abokin aikinmu Yusuf Tijjani ya je garin kuma kai tsaye muna tare da shi ta waya. Yusuf Tijjani, wani hali ake ciki a garin na Kurmin Wali?
To Badariya, halin da ake ciki shine mazauna wannan gari na Kurmin Wali na ci gaba da zaman zulumi ne dangane da sace waɗannan 'yan uwa nasu kusan 160 da 'yan bindiga suka yi. Kuma a daidai lokacin da muka isa garin da ranar yau, mun da cewa an tsaurara matakan tsaro, musamman ma a hanyar zuwa garin. Kuma baya ga haka, har da jirgin sama mai saukan ungulu yana ci gaba da shawagi a dazuzzukan da ke kewaye da ƙauyen da kuma ainihin cikin garin na Kurmin Wali. To baya ga haka kuma mun tarar da wasu jami'an tsaro na musamman da suke isa garin tun da rana suna tantance sunaye da bayanai daga mazauna garin na 'yan uwansu da aka sace. Baya ga haka kuma akwai wasu mazauna garin da muka tarar suna ta ƙoƙarin ficewa daga garin saboda tunani da suke na rashin tsaro da kuma rashin tabbas.
Gwamna Uba Sani ya je garin da jami'an gwamnati da kuma jami'an tsaro. Shin me ya shaidawa mutane?
To da farko dai ya jajanta ma al'umman garin ne dangane da abin da ya faru, inda ya nuna musu cewa tun da ya samu labari bai zauna ba, yana ci gaba da tabbatar da cewa an ya tattauna da hukumomin tsaro na ganin cewa an kuɓutar da duk waɗanda ke hannun 'yan bindiga. Kuma ya musu alwashin cewa nan ba da jimawa ba za a sada su da sauran 'yan uwan nasu da suke hannun 'yan bindiga, cewa za a kuɓutar da su. Baya ga haka gwamnan ya yi kuma ya musu alkawarin samar da wasu ababen more rayuwa, musamman asibiti da kuma samar da hanya zuwa garin. Sannan kuma almuhimmi daga ciki ma ya ce za a samar da sansanin soji a yankin saboda ganin yadda mutanen yankin ke fama da kalubalen tsaro.
To muna godiya sosai Yusuf Tijjani, abokin aikin mu kenan Yusuf Tijjani daga jihar Kaduna. To har yanzu muna Najeriya, inda 'yan bindiga suka kaddamar da harin kwanton bauna kan wasu jami'an tsaro a yankin Bingi na jihar Zamfara. Rahotanni kuma sun ce har lamarin ya yi sanadiyar mutuwar sojoji biyar da ɗan sanda ɗaya. Yankin da ya daɗe yana fama da matsalar tsaro wadda ta yi sanadin tashin garuruwa fiye da 50, kuma yanzu haka 'yan bindiga sun ɗora harajin naira miliyan 15 akan akalla uku daga cikin garuruwan da suka rage. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ci gaban rahoton.
Matsalar tsaro da ke adabar yankin Bingi da ke tsakanin yankunan ƙananan hukumomin Maru da Bungudu a jihar Zamfara ta fara sauya salo sakamakon wani ta'adi da ta yi wa jami'an tsaro kwanan nan. Wani mutumin yankin na Bingi wanda baya so a faɗi sunansa ya ce matsalar tsaron ta daɗe da jefa al'ummar yankin cikin mawuyacin hali.
Gaskiya a yankin Bingi muna cikin hali na tashin hankali da ɗimuwa da kaɗuwa, saboda 'yan ta'adda ne sun addabi wannan yanki namu na Bingi ko wani lokaci akan matsalar noman gonakinmu da abun da ya shahi hanyoyinmu zuwa gari.
An ce an kawo wani hari ba da daɗewa ba.
Lalle an ka hari guda biyu, hari na farko sun kawo mana hari wannan makociyar Bingin ta Maru sama ga mashin 20, sun kasan mana ɗan bijilanti guda uku, kuma sun ɗauki mutum shida. Bayan kwana guda da wannan harin kuma sun sake tare hanya ran Litinin ran Monday. Sun yi ma jami'an tsaron mu ambush daga hanyar Dingi zuwa garin Gusau, inda har Allah ya ma soja biyar rasuwa da kuma ɗan sanda guda.
Ya zuwa yanzu dai wannan matsala ta tsaro ta shafi garuruwa fiye da 150 da ke ƙarƙashin yankin na Bingi, in ji mutumin yankin.
Akwai garuruwan da yanzu duk kangaye ne wallahi, za su kai ƙauye 50 zuwa 60 waɗanda sun wace sun bar garuruwan su yanzu, waɗanda kangaye ne, babu ma sauran waɗanda a zaune a ƙauyukan saboda wannan matsala ta tsaro, saboda baka da halin noma, in ka je gona a ɗauke ka, in ba a ɗauke ka ba a kashe ka. Yanzu still ma akwai ƙauyen da sun ka tayar gaba ɗaya zinara aka yi masu ƙauyen, sun tara mutane ne wurin, akwai arzikin ƙasa a wurin, irin Burwaye, irin Maje, irin Bozaya, akwai ma wani yanki Makwayo, sun tara mutanen ƙauyuka ne suka ɗebowa, ana zuwa ana musu zinara, ana kama ana ba suna zuwa suna sayarwa.
Su mutanen garin ke masu aiki.
Eh, mutanen garin kai musu, saboda sun riga sun yi dominating na garin, babu wani wanda yake iya wani magana wanda ba tasu ba. Yanzu haka akwai ƙauyuka guda uku da sun ka azama naira miliyan 15. Bayan sun musu noma, su an noman su attakin su an huɗe kuma sun ɗebe amfanin gonakin sun ansa, kuma sun dawo sun lafta musu naira miliyan 15. A matsayin kuɗin zaman rani da za su yi a garin. Za su biya kuɗin zaman rani, za su biya kuɗin noma, sannan za su biya kuɗin ɗibar amfanin gona. Akwai ƙarya tsugunne, akwai auren kura, akwai tungan makera. Garuruwa uku yanzu waɗanda sun ka sama naira miliyan 15 kenan. Muna nan muna neman ɗauki tun daga gwamnatin jiha har zuwa gwamnatin tarayya, muna neman agaji gare ta da ta taimake mu. Akalla wannan yanki ko ba kawai muna buƙatar ƙarin jami'an tsaro da kuma ƙarin makamai, ko da motocin yaƙi ne guda biyu, saboda yanki ne mai matuƙar muhimmanci.
Wasu majiyoyin tsaro ma sun tabbatar da wannan labari na kisan akalla sojoji biyar da ɗan sanda ɗaya a harin kwantan ɓaunar da 'yan bindigan suka kaddamar yayin da jami'an tsaron ke dawowa daga ɗaukin da suka kai wani waje inda suka tarwatsa gungun wasu mahara da suka datsa wata babbar hanya. Wasu majiyoyin soja kuma sun ce a 'yan kwanakin da suka gabata dakarun Najeriya sun sami wata gagarumar nasara a yankunan ƙananan hukumomin Birnin Magaji da Anka a jihar ta Zamfara, inda suka halaka 'yan bindiga, suka damƙe wasu, suka kuma ƙwato ɗimbin miyagun makamai daga maɓoyar 'yan bindigan. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar har ma da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To har yanzu dai muna Najeriya.